Kafin mu nuna muku jerin channel ɗin da za mu saka a wannan satin, za mu yi muku bayani akan wani abu mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu sanar da ku. Kasancewar yanzu kamfanin YouTube sun tsaurara dokoki dangane da harkar YouTube. To idan muka ɗauki link ɗin channel ɗin, ko kuma in ce idan muka ɗauki link ɗin bidiyon mutum muka je muka ɗora a cikin jerin channel ɗin da za mu kawo wannan satin, to idan mutane suka zo suna bin wannan link ɗin, idan suka bi zai buɗe musu wannan bidiyon. Su kuma kamfanin YouTube suna bincike, sai su gano cewar kowa idan ya zo wannan link ɗin yake bi. Hakan zai sa su gane cewar wani abu aka tsara dangane da wannan tsari na KYT Channel Room. Saboda haka yanzu abin da muka yanke zamu shine, madadin wannan link ɗin da muke ɗaukowa na bidiyo daga channel ɗin mutane, kawai zamu dinga kawo link ɗin channel ɗin kanta. Saboda haka duk wanda ya je shi ya shiga cikin wannan group, ko kuma in ce wannan channel ɗin tamu ta Telegram wacce muke gudanar da tsarin KYT Channel Room, madadin link ɗin bidiyo da muke kawowa da, yanzu sai dai ka ga link ɗin channel, ba za ka ga link ɗin bidiyo ba. Saboda haka duk wanda ya je shi, kawai cikin sauƙi abin da zai yi, sai ya clicking akan wannan link ɗin, zai kai shi cikin channel ɗin. To a cikin wannan channel ɗin kawai zaka zaɓi bidiyon da ya maka ka kalla, wanda hakan zai matuƙar taimakawa kamfanin YouTube, ba za su ga ana ta bin link ɗin bidiyo ɗaya ba, wanda hakan zai matuƙar taimakawa saboda kamfanin YouTube za su ga ana shigowa ana kallon bidiyoyi daban-daban a wannan channel ɗin. Saboda haka za su fahimci cewar kawai mutane suna kawo ziyara wannan channel ɗin ne, kuma suna kallon bidiyoyin cikin wannan channel ɗin, sannan suna yi mata subscribe. Saɓanin yanzu kawai sai dai ka bi link ɗin bidiyo ɗaya. Kuma kamar yadda muka faɗa muku, mun faɗa mutane cewar duk wanda ya shiga cikin channel ɗin ba wai bidiyo ɗaya zai kalla ba, ya kalli bidiyo biyu ko sama da haka, kuma kowanne bidiyo ana so ya kalli ko da minti 2 ne ko sama da haka. Amma mutane da yawa daga cikin mutanen da suke cikin wannan tsari na KYT Channel Room, kawai sai dai su je su kalli wannan bidiyon guda ɗaya. Wasu ma ba sa kallon ko da minti 1, kawai za su subscribe ɗin, sannan su iyo screenshot su kawo. To ba ma buƙatar haka. Abin da muke so shine idan ka shiga, ka je ka yi subscribe, okay, ka kalli bidiyon, ka fara kallon bidiyon tukunna, sannan daga baya sai ka yi subscribe. Ba ma so wai ka yi subscribe kafin kallon bidiyo. Saboda haka abin da muke buƙata shine ka kalli bidiyoyin tukunna. Bayan ka kalli bidiyoyin, ka kalli na farko, ka buɗe na biyu ka kalla, idan ka gama kalla, in ya so sai ka yi subscribe, sannan ka yi screenshot ka kawo mana cikin Telegram din. Wannan shine abin da muke buƙata, kuma su ne dokokin da idan aka bi za a zauna lafiya. Saboda haka waɗanda suke ciki, ko kuma in ce waɗanda aka saka wannan satin ko kuma kwanaki biyun nan da suka wuce, akwai waɗanda da dama sun yi mana korafi akan cewar an yi musu subscribe din, amma kuma daga baya an cire. Saboda me? Saboda dokoki da aka kibi. Mun ce a yi subscribe din, ma'ana a kalli bidiyoyi sama da biyu kafin a yi subscribe din, amma wasu bidiyon ɗayan ma ba sa tsayawa su kalli ko da minti 2 ne, kawai sai su yi subscribe, su ɗauko screenshot su kawo. To ku sani, idan ba a bi tsari da dokokin wannan tsarin ba fa, to finally za mu zo mu samu matsala, kowa ba zai samu biyan bukatarsa ba. Saboda haka bin doka shine abin da yake da matuƙar muhimmanci a wannan tsari. Kuma kamar yadda na faɗa muku, ko kuma in ce kamar yadda na muku bayani a bidiyon da muka ɗora jiya, in dai an bi doka kuma an tsaya an yi haƙuri an ci gaba da gudanar da wannan tsari mai suna KYT Channel Room yadda ya kamata, kowa zai samu biyan bukatarsa, kowa zai yi nasara a tafiyarsa ta YouTube. Saboda haka yanzu zamu nuna muku jerin channel ɗin da zamu kawo a cikin wannan satin, ko kuma in ce a cikin wannan kwanaki biyun insha Allahu. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu ga waɗannan channel.